Sallan nafilan da ake yin ta a duk ranar Asabar. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya yi wannan sallan a ranar Asabar, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka ladan aikin hajji cikakke, in ji manzan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka ladan umara cikakke, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane harafi da ka biya a cikin sallan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a baka ladan ibadan kaman da rana kana yin azumi da daddare kana ƙiyamar laili na tsawon shekara ɗaya a kowane harafi, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a cikin kowane harafi, Annabi ya ce za a rubuta maka ladan ibadan shahidi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce ranar tashin alkiyama za ka kasance a ƙarƙashin al'arshi tare da manyan annabawa da manzanni da shahidai da salihan bayi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nafila ne ake yin ta a ranar Asabar, raka'a huɗu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙuliya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshen ta kafa uku. Shikenan, duk raka'a biyu kai sallama. In ka idar ga baki ɗaya daga raka'a hudun, sannan sai ka biya Ayatul Kursi kafa ɗaya. In ka yi wancan darajan ka same ta, wancan martaban ka.